Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasance ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 13 ga watan Rajab, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 13 ga watan Janairun shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ke ci gaba da fuskantar ƙalubale nan da can, musamman ma ta ɓangaren tsaro da tattalin arziki. Cin hanci da rashawa da handama da babakere sai ci gaba da mamaya suke ta yi birane gami da ma ƙauyuka cikin ƙasar mu ta Nijar, sakamakon karan aikin da sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa suka aiwatar, inda suke ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Suka kalar da komi, musamman ma tsari irin na aikin soja, abin da ya ƙara ta'azzarar da wanzuwar matsalolin tsaro nan da can a sassa daban-daban na ƙasar nan, ganin irin yadda hare-haren ta'addanci, ƙofar rago gami da kwantan ɓauna suke nan suna ci gaba da yawaita. Ko a ranar 10 ga watan Janairun shekara 2025 kinnan da muke ciki, tsakanin Torodi da Makalondi, wani abin asha ya faru ga wasu jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, inda haifar da asarar rayuka a dalilin taka wani abin kwashewa da ɗaya daga cikin motocin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ta yi lokacin da suke faturi suna yin larwai. Ƙungiyar ta'adda ta JNIM ita ce a jiya ta fitar da wata sanarwa ta yi ikirarin cewa ita ke da alhakin aikata wannan aika-aika. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, ya rahamshe su, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce, ya albarkaci abin da suka bari. A ɓangaren tsarin zamantakewar jama'a, nan wurin ma akwai buƙatar gyara. Ko a jiya mun samu labarin abin ashen da ya faru cikin yankin Damargu wajejen Tanat, inda aka ce an yi wani taho mu gama tsakanin makiyaya da manoma. A cewar majiyoyin da ke da kwai a wannan yanki, ba a rasa ma asarar rayukan mutane da dama, a ciki har da mai garin Amurzuk. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu. Ko kakin faruwar wannan taho mu gama kwanaki, an ba da labarin cewa akwai buƙatar a ɗauki mataki don kauce ma irin wannan mugun al'amari, dalilin ƙayyade lokacin da ya kamata a ce gonaki sun tashi a cikin yankin Damargu, abin da ya kawo muhawara tsakanin manoman da ke da kwai a wannan yanki da su da hukumominsu, inda suka kwatanta cewa yankin Damargu al'amarin shi na daban ne, musamman ma akan harkar gonaki, kasancewar damanarsu tana zawa a makare, kuma abin yana ɗaukar lokaci kakin dawa da waken su sunana. Amma duk da haka ba a samu gane ma juna ba sai da mai kwaruwa ta riga ta kwaru. Ko a kwanakin baya mun samu labarin cewa mutanen garuruwa daban-daban na Damargu sun nuna ɓacin ransu ta hanyar nuna turjiya a dalilin shigar da ƙara da wasu makiyaya suka yi, inda mutanen suka nuna cewa ba za su lamunci a kama ko ɗaya daga cikinsu. Sai mu yi fatan Allah ya kawo mana mahita, ya buɗe zuciyoyi da ƙwaƙwalenmu domin mu gane gaskiyar al'amari, kuma ya kuɓutar da mu daga ciwon son zuciya, abin da ke haifar da nadama da kuma da na sani. A wani labari na daban, takaddama ta muske tsakanin waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa da kamfanin da ke haƙo sinadarin uranium na ƙasar Faransa da ake kira da suna Orano Mining, sakamakon tsayyar da ta kici ta kicanyewa tsakaninsu da su tun bayan da suka bugi ƙirjin cewa sun amsha lasisin ci gaba da haƙo ma'adinin ƙarfen uranium daga kamfanin Orano. Duk da cewa a nashi ɓangare kamfanin na Orano Mining ya ce ya yi bakin ƙoƙarin shi domin a samu maslaha ta hanyar ci gaba da fitar da sinadarin na uranium a kasuwannin ƙasashen waje, abin da ya cutara sakamakon ci gaba da liƙe iyakarmu da ƙasar Benin, abin da ya kai kamfanin na Orano Mining wallafa sanarwar cewa ba za ya iya ci gaba da haƙo sinadarin na uranium, kasancewa yana da wajen ton 50,000 na wannan sinadari jibge. Sannan kuma ya ba da labarin cewa idan ba a samu maslaha ba a game da wannan matsala, ba za a iya ci gaba da biyan albashin ma'aikata Daga ranar 31 ga watan Disamban shekara ta 2024 da ta gabata. Duk da neman a zamana saman teburi guda a sasanta, abin ya cutara har ma ta kai ga waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa ɗaukar matakin amsha komi a game da sha'anin gudanarwa cikin kamfanin na Somaïr da ke birnin Arlit. Abin da kamfanin Orano ya ce an aikata ba daidai ba, kasancewar shi ke da kashi 64 cikin 100 na hannun jari a cikin kamfanin na Somaïr kin, yayin da Jamhuriyar Nijar ke da kashi 36 cikin 100. Duk da haka, kamfanin na Orano Mining bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya aika wata wasiƙa ta hanyar imel ga ɓangaren Jamhuriyar Nijar akan cewa a zo a sasanta wannan lamari, amma shiru kake ji, ba batu ba labari, ba su ba da amsa ko ɗai. Abin da ya cilasta ma kamfanin na Orano Mining fitar da sanarwa a ranar 9 ga watan Janairun shekara 2025 kinnan da muke ciki, inda ya nuna cewa ya ɗauki matakin dakatar da komi, musamman ma ta hanyar samar da kuɗaɗen da ya kamata a gudanar da dukkan wani lamari kan sha'anin tsaro, biyan ma'aikata da dai duk abin da ya kamata a aiwatar domin ci gaban kamfanin na Somaïr, abin da ya haifar da zaman kashe wando ga magidanta uwayen iyali da yawansu ya kai 500, saboda ba za su ƙara samun albashi ba, abin da za ya haifar da babban koma baya cikin rayuwarsu ta yau da kullum. Matsawar aka ce kamfanin Somaïr ya shiga hali irin na tangal-tangal, to ba ma'aikatan Somaïr kaɗai ba, garin Arlit shi da kan kanshi rayuwar sai ta canza, saboda tattalin arzikin garin za ya shiga cikin wani mawuyacin hali. Ba dukkanin gizo ke saƙa ba, magana bisa ga dukkan alamu ta yi nisa sakamakon ƙarar da kamfanin na Orano Mining za ya shigar da Jamhuriyar Nijar gaban kotun ƙasa da ƙasa mai shiga tsakani akan irin waɗanga matsaloli. Kubancin kamfanin na Orano Mining, tuni shi kamfanin na Goviex mallakar ƙasar Canada ya shigar da ƙara a irin waɗannan kotoci na ƙasa da ƙasa, kuma an ba da labarin cewa ƙara an karɓe ta, an amince da ita, sai dai a yi magana shiga kotu. Abin da ke ɗaga hankali a game da wannan lamari irin na sato kasa katsi tsakanin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ire-iren waɗannan kamfanoni mayya-mayya gasum-gasum, a iya cewa za ya jayo mana babban cikas gami da koma baya. Don aka tuna 'yar ƙaramar rigima da bata wuce miliyan 3,000 ba, saboda maganar dakatar da fasfor da ta shiga tsakanin Jamhuriyar Nijar da kamfanin Afirka Kar, abin ya wahal da ƙasarmu yadda yadda ba a zato balantana tsammani, saboda sai da aka kai matsayin da an fara amshe ma Jamhuriyar Nijar wasu ƙaddarorinta da kyar da jibin goshi kukakin ƙasarmu ta kuɓuta daga wannan takaddama, gwamnatin ƙasa ta wahala. To kuma yanzu in aka ce irin wannan matsala ta shiga tsakanin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar da mayya-mayyan kamfanoni irin su Orano da su Goviex, ba a san inda abin za ya tsayawa ba, kasancewar ko yanzu dai ƙasa ta wahala, matsalar tattalin arziki tana ta ƙara salwancewa, sha'anin tsaro sai ci gaba da taɓarɓarewa yake nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu, tsayayya tsakaninmu da makwabta nan da can, hulɗar diplomasiya tsakaninmu da ƙasashen duniya ta yi tsami. A iya cewa aiki ya yi makuregi yawa, ga ginar ƙasa ga bita. Abin da ya kai 'yan asalin Jamhuriyar Nijar da ke rayuwa cikin diaspora, musamman ma cikin ƙasashen Turai, hitawa su faɗi da babban murya su yi kira zuwa ga ƙasashen duniya da ake ce ma communauté internationale a kan su dibi al'amarin Jamhuriyar Nijar da idon rahama, a yi ƙoƙari a tsawata a ceto Nijar sakamakon ci gaba da dulmi yadda ita da wasu ƙwarorin mutane suke nan suna yi ba don komi ba sai don biyan buƙatar kansu, musamman ma bahagon mataki ta hanyar cewa sun fice daga cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka sai da yawo, abin da za ya kawo cikas ga rayuwar al'umma ta ɓangaren kasuwanci da shige da fice da tsarin zamantakewar jama'a. Dalilin kenan a wata ranar 11 ga watan Janairun shekara ta 2025 kenan da muke ciki, ma'abuta demokaradiyya 'yan asalin Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali suka fito kwansu da kwarkwatarsu a tsakiyar birnin Paris a wurin da ake kira da suna Place de la République, inda suka nuna rashin amincewarsu da wannan mataki da ƙwarorin mutane suka ɗauka da sunan kansu.
Saboda babu wani ɗan ƙasa da ya tura su, su ne suka yi unkwani da tsinin bindiga kamar wuyan demokaradiyya. Daga nan ƙasarmu ta shiga halin niya iyasu. Wani abin da za a ce kamar katari ne, makamancin wannan taron gangami ya taɓa kwaruwa cikin ƙasar mu ta Nijar a wata ranar 11 ga watan Janairun shekara ta 1997, inda ma'abuta demokaradiyya suka hito kwansu da kwarkwatarsu suka nuna rashin amincewarsu dangane da marɗauyen demokaradiyya. Sai dai kash, wani abin da ke gaban takaici, da yawa daga cikin ma'abuta demokaradiyya da suka yi gwagwarmaya a wancan lokaci yanzu su ne ke da hannuwa dumu-dumu a game da wannan al'amari na mai da ƙasa baya da ya faru ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.